Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Shekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge
Ta sarara.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad A. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kano, wannan wata irin magana ce kake gaya min irin wannan? Wannan maganar taka tana nuna kamar kana da zautaccen kai ko? To bari ka jin gaya ma, sai dai ka rena kanka hankali. Saboda babu wata magana mai kama da wannan na cewa auren Izzata a cikin gidan nan. Ba magana.
Hajiya, to me abin Izzatu kenan?
Matsayinka da nata ba ɗaya ba ne. Za ka je ka auri gurguwa wacce kwata-kwata ba mu san alkalinta ba?
To amma Hajiya, kasancewa ta nakasassiya ba shi ne zaman mana hujja a kanta ba.
Kai, dakata. Ba ka da wata magana da za ka gaya min wacce za ta yi tasiri a cikin zuciyata. Ka sani cewa sarai a duniyar nan ba wanda nake so duk duniyar nan sama da kai. Ba yanda za a ka je ka auri gurguwa wacce ba za ta iya tsinata kanta komai ba, ballantana kai ma ta tsina nama. Bawa za ka zama sai abin da take so za ka yi mata. Ka gani?
Izzatu abin da take buƙata kenan Hajiya. Samu wanda zai kula da ita. Samu wanda zai ba ta kulawa fiye da yadda take so a zuciyarta. Ta kuma wa ya ja mata wannan abin? Sanadiyya ta ce Hajiya.
Mahaifinka tun yana raye ya tsara ma irin rayuwa mai kyau da zai yi ma. Bayan mutuwarsa ni ma na ɗora daga inda ya tsaya. To sai yanzu da ka girma za ka zo ka rusa wannan tsarin da muka yi ma na jin daɗin rayuwarka?
Hajiya, ni ne na mayar da ita gurguwa. Kuma ina ga wannan abin a gurin mu ai taimako ne.
Idan har so kake ka taimake ta, ka je ka nemo wani ya aure ta. Ni kuma zan ɗau ɗawainiyar komai don ba abin da ba za su nema su rasa, na yi wannan alƙawarin. Amma kai Khamis ba za ka aure ta. Ka ji.
Me yasa namiji yake zubar da hawaye?
Na so a ce.
Kai min shiru. Na ji komai. Tabbas ban dace da kai ba. Wallahi na san ka fi ƙarfi na. Ta yaya za ka auri talaka, gurguwa?
Allah shi yi talaka, sannan kuma shi yi mutum. Sannan halitta shi ke yin ta. Babu kuma wanda ya fi ƙarfin ya canza maka halitta a lokacin da yake so.
Na san haka, kuma na yarda da haka.
Na so na aure ki, sama miki ingantacciyar rayuwa. Domin ba na son wani ya faɗa hannun wanda zai zaɓi kai zaɓi ki. Sai dai kuma wani abu ɗaya. Ba zan taɓa jayayya da maganar mahaifiyata ba. Akan abin da take kuma akan abin da take yi.
Ka ƙi amincewa ne, saboda ba ka son ka sha wahala. Ka ƙi hakan ne saboda tana son ka. Khamis, don Allah, don Allah, ka bi umarnin mahaifiyarka. Ba ka da wacce ta fi ta da duniyar nan. Wallahi ni yanzu na cire ma aure a rayuwata.
Kar ki cire shi a ranki. Haƙiƙa, kun dace da juna. Allahn da ya haɗa ku, shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa ku. Kuma ni ba zan ja da ikon Allah ba.
Izzatu, kin ga kuwa babu abin da zai kawo mana cikas a shagalin bikinmu, domin duk abin da ake buƙata a yi na biki za a yi shi insha Allah, kuma sannan za mu gayyato mawaƙa, kowa ya zo nuna bajintarsa.
Ina so na tabbatar ma kaina duk abubuwan da suke faruwa wai ba mafarki nake yi ba, da gaske ne. Wai ni zan auri namiji wayayye, kyakkyawa, ɗan birni kamar ka?
A zahiri kenan. Ke ma da za ki kalli kanki, ki ga surar da Ubangiji ya miki, ba za ki taɓa aibata kanki ba, saboda kina da cikakken surar da duk wani namiji zai iya rayuwa da ke a kowane irin lokaci.
A'a, wannan zolayan na saba jin irinta. Kawai kana faɗa ne don ka ɓata min rai.
Ba maganar zolaya, wallahi da gaskiya nake gaya miki. Kar ki ɗauka da wasa.
Dakata, ɗan tsaya.
Mun zo ne? A daina parking da kyau. Lafiya dai ko?
Na yo nisan tafiya kuma zan juya. Na yi fataucin cin ribar soyayya.
Sadaka za a ba shi. Dokta, ta farfaɗo ko?
Ta farfaɗo, amma kuma abin mamaki shine tun lokacin ta farfaɗo take ta kiran sunan wani Jafar, Jafar, Jafar. Waye Jafar?
Jafar kuma?
To, abin da take cewa shine tana so a kawo wannan Jafar ɗin, akwai wani saƙo da take so ta bashi.
Jafar fa shine wanda ta gani ta suma fa. Wani almajiri ne baƙi mummuna.
Kana ganin kawo shi nan gurin ba zai zama wata matsala ba kuma?
Ba na tunanin haka, saboda abin tambaya shine na farko, ya aka yi san waƙar da ya rera? Sannan kuma ya aka ta san sunan shi?
Eh, haka ne fa. Amma
Kaga, ina ganin koma menene ake ciki, ya kamata a ce yanzu da Jafar ɗin nan. Domin dai da aka yana da alaƙa da matsalar nan, kuma ƙarshen ta shi zai kawo ƙarshen matsalar.
Shikenan. Samun shi ba zai wahala ba. Zan je in samu shi duk inda yake. Ko da a ce ma maye ne, in Allah da Allah ba zai bashi nasara kanmu ba. Gashi nan.
Jafar, ashe zan sake ganin ka? Jafar, ka dubi yadda rayuwa ta yi da ni.
Wannan ita ce sakayyar ke zato. Wannan ita ce sakayyar ke zato. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Baiwar Allah,
Mai butulci
abinki akwai ban mamaki a ciki. Ni da ban taɓa ganin ki ba, ban san ki ba, gashi kin ja min ana kirana da mugun suna. Kinga, da Allah ki faɗa musu cewa ba ki san ni ba, kin ji?
Jafar, wallahi duk abin da ka faɗa, ban ga laifinka ba. Jafar, na zalunce ka, na cuce ka. Jafar, wallahi na yi nadama. Babu abin da nake nema a wajenka yanzu illa yafiyarka.
Kinga, kina ƙara dilmiyar da ni ne cikin wani guri da ni ban san ina aka dosa ba. Ban san ki ba, ka garin kai daɗe. Ban san baiwar Allah nan ba, kaga tafiyata.
Jafar, wallahi ba za ka tafi ba, sai ka gaya min abin da nake so na ji. Jafar, sanadiyar abin da na yi maka, na shiga wahala kala-kala a rayuwar nan. Idan baka yafe min ba Jafar, wallahi idan na mutu ba zan ga daidai ba.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali.
Umma, don Allah ku sa baki.
Kin sani takaici mai girma.
Allah baya zalunci, sai dai ɗan adam ya zalunci kanshi Izzatu. Har abada ba zan taɓa yafe miki abin da kika yi.
Shirya karɓar sakamakon kekin je zato.
Kuma masifa yanzu kika fara gani. Wannan shine sakamakon mutane masu hali irin naki.
Izzatu.
Malam, ina zaka je kuma? Daga zuwan ka hura wata wuta a nan gurin kuma zaka tafi?
Izzatu.
Kaga ƙyale shi ya wuce kawai. Malam, wuce abinka.
Izzatu.
Umma. Jafar.
Izzatu.
Yau zan ba ku labari na ni Izzatu.
Kai me ya tsakaninka da yarinyar nan jiya da na gan ku tare?
Ba komai tsakaninmu, mutunci ne dai kawai ai.
Ba wani soyayya kuke yi.
Soyayya kuma?
Ai maganar duniya ba ta ɓuya. Wallahi kawai mamaki ka bani da zaka iya kula wata ba tare da shawarata ba.
To, kinga, yarinyan cewa tai tana sona, ni kuma ban bata amsa ba, na ce sai na dawo na yi shawara zan bata amsa.
Kawai idan ka je wajenta ka ce kai ba ka son ta.
A'a, ni gaskiyar magana ba zan iya ba domin na fara ji na fara son ta gaskiyar magana.
To shi kenan, Allah ya ba da sa'a.
A'a, Jafar.
Har yanzu ba ku gama wankin ba ne?
Wallahi wannan suka rage.
Ikon Allah. To ai ku ajiye wankin nan ku je ku ɗauki abincin ku ku ci in ya so ku a ƙarasa. Izzatu, yau kin ga na yi rana ko?
To Umma, na gode.
Ki zo ki zauna mu ci abinci mana.
Ni ba zan ci ba.
Aiko ya zama dole sai kin ci abincin nan.
Dole fa ka ce, ba zan ci ba.
Bayan kin san da ke muka saba ci, ya zaki ce ba za ki ci ba? Dole sai kin ci. Amma matan ki ne wani tafi duk wata mace da wannan yanki na mu kyau. Ai bai kamata a ce ki. Ba dai maganan wannan yarinyar ba ce. Na miki alƙawarin na haƙura da ita. Ko ta tambaye ni zan ce ban amince da soyayya.
Ka yi alkawari?
Da gudu kuwa na alƙawari. Bismillah. Abu wai Izzatu, me yasa duk macen da na je na kula ne sai kin nemi ki raba mu ko ki ce ba ta yi ba?
Ka san ai kai babban mutum ne, kuma babban mutum ma mai daraja. Bai dace kowace mace ka kula ba. Kaga, ni zan zaɓin maka mata ta gari wadda za ta kula min da yayana har ta kula min da ummana.
Haka ne. Ba damuwa, to mu ci abinci. Gobe in Allah ya kai mu in zan tafi gona da sassafe kuma sai sallar asar zan dawo.
Kai.
Kwarai. Dole. Dole zan kawo miki in zan dawo daga gona.
Ni ka kawo min rake.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam. Hmm? Ka je ka ce ga nan zuwa.
Ya kamata ki tashi ki tafi ko?
A'a, ni sai in dai za ka raka ni to sai mu je.
Assalamu alaikum.
Shikenan. Zan shiga ciki in gaida inna kyakkyawa kuma sarauniyar 'yan matan garin nan.
Ni ma ga nan zuwa, Sardaunan samari.
Sai kin shigo.
Hubbi, me yasa kwana biyun nan kake canza fuska? Dan ka gani tare da Jafar?
Ya ba za ta ɓata rai ba. Ni na fa mutum zan aure ki. Amma ko da yaushe kina tare da wannan mutumin. Har mutanen gari sun fara zargin kamar ma soyayya kuke da shi.
Ka daina fa jita-jitan mutane. Ka fa san fa Jafar ɗan uwana ne, kuma kai ne wanda zan aura. Dan Allah ka daina mana.
To ai abin naku ne na bani tsoro. Har na fara zargin wani abu a cikin zuciyata.
Kaga, dan Allah ya soyayyar mu.
Soyayya? Tana nan kamar yadda kika san ta.
To ai ni ban ga laifin Ubaidu ba. A'a, ni ban ga laifin shi ba. Dan haka in har Allah ya sa ya auri Izzatu, to kuma ai shi kenan magana ta ƙare. Kaga shi kenan tsakaninka da ita sai dai gaisawa.
Inna, kenan fa idan na fahimce ki ni ba zan je gidansu ba kenan kuma ba ta zo gidanmu ba.
Ha? Yo da goɗe goɗe sai ka je ka zauna mata a cikin gida ka miƙe ƙafa a wani dalilin? Bayan kuma yanzu ta samu wani tana ƙarƙashin sa. Ai tsakaninku sai dai gaisa ko in ta zo gida ko in kun haɗu a kwararo.
Na shiga uku.
Gaskiyar magana ina ni in haka ta faru sai dai in tattara kayana in bar garin nan kawai.
To tun yanzu ka tattare naka naka ka bar garin tun kafin hakan ta afku. Ai daga lokacin da aka aurar da yarinya, to ko iyayenta ba su da ƙarfin a kanta kamar mijinta. Mijinta shine gaba da komai. Gwara ka gane wannan tun da wuri.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗakinta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai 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 da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Na daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo in dai haka ne ku a ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.